ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاهد kenan ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 12, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan hana nan har yanzu muna cikin sharhin wasu baituttuka da babban malami Ibn al-Wardi yake zaburar da mu akan mu koyi nahwu, sannan mu koyi waƙa. To yanzu ya gama mana sharhin bayani akan nahwu da muhimmancin koyon nahwu. Yanzu zai shiga dango na biyu, shine ash-shi'r din, shine da yake cewa ja'a fil misbahil muniri. Misbahul muniri nan yana da kyau a ce akwai shi a gidanka, na babban malami al-Fayyumi. Na ga babban malamin mu Muhammadu al-Ithyubi yana ji da littafin, yana ji da littafin. Wato littattafan kamus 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 wajen guda 12 ne wanda recommended aka yarda da su a duniya, da za ka ringa karantawa don ƙwaƙulo ma'anar kalmar larabci idan ta dame ka baka san ma'anarta ba. To Misbahul Muniri yana ciki, Qamusul Muhidi yana ciki, na ba Jawahirul Qamus sharhi ne na Qamusul Muhidi din, shi ma yana ciki, Lisanul Arabi yana ciki. Dan Allah ana ganewa. To shine yake cewa ja'a fil Misbahil Muniri madata, an gane, a cikin mada ta sha'ara, kalmar sha'ar, an gane, sha'ara fi ta'rifi shi'ri, wajen me ma'anar waƙa. To yasa na zo ma da littafin nan, ka gan shi, Mu'jamu Masadir al-Af'al al-Thulathiyya fi al-Lugha al-Arabiyya. Malamai biyu ne suka yi shi, Ahmad Muhammad, an gane, Huraidi da Abubakar Aliyu Abdul Alim. Ka gan shi, shekara wajen 15 da san littafin nan, tun 2010 na siye shi. Na sha faɗa muku kuma, ɗalibin ilimi bai kamata ce bai da littafin nan ba a gida, saboda me? Duk wani fi'ili in dai sulasi ne ba ruba'i ba, to akwai ma'anarsa a cikin nan. In dai sulasi ne ba ruba'i ba, domin a fa'alin sulasiya da mun sun fi yawa akan ruba'i, ruba'iya sun fi yawa akan humasi, humasiya sun fi yawa akan sudasi. Haka yake ka'ida a larabci. Si isa daga Kitabul Aini ake farawa idan za a yi magana akan mu'jam, an gane, wanda Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya fara, an gane, sai a tike da me? Sai a tike da ainihin wato ainihin ja alƙamusu na ainihin Qamusul Muhidi. Haka ake tikewa da su. To kalmar al'ainu yana nufin a ciki yake faɗi, ya ce fi'ili sulasi ya fi yawa a larabci, sun fi yawa, an gane, miliyoyi ne, don ba za ka ce miliyan 1 ba, miliyoyi ma yana da yawa mala. To wannan malamin, waɗannan malaman sai suka yi mana ƙoƙarin duk wani fi'ili, duk wani masdari in dai sulasi ne akwai shi a littafin nan. Na fata an gane. In ka tashi harafi harafi yayi, sai ka ɗauko harafin sha. Yanzu ba muna neman ma'anar sha'ara ba? To mu ɗauko harafin sha gashi, sai ce ma alfi'lu sulasi, sannan sai ce ma min ma'anihi, sannan sai ya kawo ma al-luzumu wa ta'addi, shin fi'ilin lazimi ne ko muta'addi ne? Sannan sai ya kawo ma mudari'uhu, fi'ilin zai kawo ma mudari'insa, sannan sai ya kawo ma masadiruhu. Haka yi aimar kwalam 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 har guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga sha'ara nan malam, sai ya ce sha'ara, ai sha'ara bihi, fasararsa kenan min ma'anihi. Sai ya ce ai a hassa bihi wa alima. Za ka yi cewa kai ma sha'irtu, ma sha'artu bika, Allah ban ji motsinka ba. Na fatan an gane ko? Ai ma sha'artu bihi, ba ni da sani a kansa, shine ma'anar a hassa wa alima. Ka gane, yana zuwa da wa ma sha'artu, an gane, ban sani ba. Kaga zo da ma'anar alima ko a hassa, ana ganewa. Sai ya ce a nan yana zuwa laziman, lazimi ne, baya zuwa a matsayin muta'adda, baya zuwa a matsayin muta'addi. Fi'ili mudari'insa sai ka ce ya sha'uru, yana ji kenan ko yana sani, na ji na jiki. Yanzu ka ji wani abu ya soke ka a jiki ko wani abu, an gane da kyau ko, ba za ka ce sami'tu bihi ba, ka yi kuskure a larabci, sai in ji ne na kunne. Amma idan ji ne na jiki, sai ka ce sha'artu bil ju'i, ina jin yunwa kenan. Amma ba za ka ce sami'tu bil ju'i ba.
Ana ganewa ina jin yunwa, a sai dai sha'ara shine na ji na jiki da an gane na zuci. To shine ma ne yake cewa lazimi ne masdarinsa, sai ka ce shu'uran, shu'ur, shu'ur, shu'ur. To shine masdarin sha'ara wanda yake na ji. Sai ya ce yana zuwa kuma da ma'anar sha'ira. Kaga yana da babi uku kenan. Can sha'ara sai ka ce ya sha'uru, sha'uran. To yana zuwa da ma'anar sha'ira. In ka ce sha'ira shi kuma na gashi kenan. Ina za ka ce me? Za ka ce an gane sha'arahu ko? Sha'arahu ko gashinsa. Sai ka ce sha'ira, an gane shi kuma min babin me kenan? An gane? Eh, min babin alima din kenan. Min babin alima, ai ma'ana kasura sha'aruhu, gashin kansa yayi yawa kenan. Waɗala yayi tsayi, sai ka ce sha'ira, sha'ira fulanun. Da ka ce sha'ira fulanun, kowa duk balarabe ya gane gashi kake magana. To shi kuma ka tashi ka ce ya sha'aru, da mun ba min babin alima ba ne ko min babin fariha. In ka ce fariha ya farahu, ana ganewa, alima ya alamu, ina fatan ana ganewa. To shine a nan sai ka ce sha'ira ya sha'aru. To kana cewa sha'ira ya sha'aru nan ba na me ba ne, ba na ji na jiki ba ne da zaka ce can cewa zaka yi sha'ara in shine. In kuma fi'ili mudari insa ne ka ce ya sha'uru. Shi ko wannan in na gashi ne sai ka ce sha'ira. Kaga in dai babi ya bambanta ma'ana tana bambanta. Ana gane har ko? Can za mu iya cewa min babin me? Eh, sha'ara, sai ka ce ya sha'uru, an gane. To daga wani babi kenan? Min babin nasara yansuru ne, an gane, min babin nasara yansuru. To nan kuma min babin me? Sai muka ce min babin alima, an gane, ya alamu. Kaga ma'ana ta bambanta. Duk inda babi ya bambanta malam ma'ana tana bambanta. Sai ka ce me? Shine ya ka ce ya sha'aru, ya sha ya sha ya sha ya sha'aru. Sai ka ce me? An gane, sha'aran gashi kenan, shine masdarin ainihin wato sha'ira. Ka ce sha'aran gashi kenan. Sai kuma me? Sai me? Sai sha'ura, an gane, sai sha'ura ya sha'uru, shine wanda muke magana a yanzu, shine na babun waƙa kuma. Shi kuma min babin me? Min babin sha'ura ya sha'uru. Daga wani babi kenan? Babin karuma kenan, ya karumu. Kun ga babi uku ne da kalmar sha'ara kenan. Tana da babin ainihin wato a can ka ce muka ce nasara yansuru, da babin fariha ya farahu, da babin me karuma ya karumu. Yanzu na waƙa ne sai ka ce sha'ura. To Allah ya hore mu iya waƙa kenan. Sha'ura fulano, shi ma duk na ga ya ce lazimai ne, baya ta'addanci. Sai dai ka ce sha'ura fulanun, ai ma'ana ba zai zo da mafa'ulin bihi ba, shine sai dai ya zo da fa'ili. Yana tsaya siffa ce lazima. In an ce lazimun, siffa ce ta dan adam da ta lazamce shi, ya iya waƙa kenan. Shine ya ce sha'ura ai iktasaba malakata shi'ri fa ajadahu. Yanzu ka ce sha'ura fulanun, wani ya iya waƙa kenan, ya goge ya iya waƙa. Fili mudari'insa sai ka ce ya sha'uru, an gane. To kuma ka tashi mazarinsa sai ya zama shi'iran, ka je ka ce shi'iran waƙa kenan. A ga sha'ura ya sha'uru shi'iran, malamai haka yake filin, haka yake tsara a littafin. Duk wani fi'ili in dai sulasi ne zai ga ma fi'ili madi dinsa, ya ga ma fi'ili mudari'insa yadda yake a bare. In lazimi ne zai gaya ma, in muta'addi ne zai gaya ma, sannan ya kawo ma masdarinsa. In masdarinsa ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne ma duk zai gaya ma. Ana samun fi'ili ɗaya mai masdari biyu, masdari uku, an gane ko? Sai dai ba a samun sama da masdari uku, an gane. Mafi yawa masdari ɗaya ɗaya ne, kamar a nan kaga duk ya kama masdari ɗaya ɗaya ne. Sha'uran, sha'aran, shi'iran, ka gani kowanne da masdarinsa. Wannan littafin yana da kyan gaske. Na sha gaya muku ɗalibin ilimi ya koma, sai sa na ɗan lalubo mana shi. Kwanaki aka kawo shi inda ka san waina malam, aka yi ta sai da shi wallahi a araha malam, bai fi 500 500 ba, 1000 a lokacin. Yanzu wannan sun ce ma 5,000 sun sayan ma da sauƙi a yanzu. Allah idan da akwai shi ku daure ku ringa siye, saboda zai taimaka ma. Dan ni yanzu kamar yadda nake gaya muku ɗin nan, in dai fi'ili sulasi ne ina neman ma'anarsa kawai in tafi littafin nan. Da me ya fara? Ya fara da sha, ba mun tafi daman harafi yayi shi, huruful hijaiya ɗin nan guda 30, guda 29 nan ko 28 ko kur inda me ya fara? Ya fara da zahaba, zayo, ra ra ra, gaba, an gane harafin da ya fara nan zaka tafi kana buɗe an Allah da kana bi kana bi, za ga ya zo ma kansa insha Allah.
Kaga yana da kyau a ce yana ainihin maktabar ka, ka dan makale shi kuma yana kusa da kai saboda karatunka da ka zo kalma in dai sulasi ce. Na so su yi mana ruba'in ma har yanzu ba su yi ba. Allah ya sa mu dace. To ma da sha'ara duk irin waɗannan fi'ilan waɗannan ainihin ƙawamus ƙamus ɗin nan, shi Musbahul Munir a babin sha'ara ga abin da ya faɗa a cikin tarifin shi'ar, sai ya ce huwa nizamul mawzunu, wani tsararren abu ne wanda ake auna shi, ya tarakkabu tarakkuban muta'adidan, da yake hauhawa hauhawa mai yawa, wa yakunu muqaffan wa mawzuna, yana zama da kafiya, yana zama da tsari da wazani. Shi ake cewa waƙa. Duk waƙa tana da tsari, tana da wazani, tana da kafiya, inda ta larabci ce. Yanzu Hausawan ma ta Larabawa suka kwaikwaya, an gane, dan a Hausa babu wata waƙa mai kafiya tsararriya, babu. Lara wanda ya karatun larabci ne suka iya karatun larabci shine suke mana waƙa yanzu da me za ka ga an yi ta da wazani, an gane, da kafiya da shauransu. Amma waƙa irin ta shashata haka irin waƙoƙin Bahaushe yake da Allah ana ganewa, irin su me su ɗan ƙwairo, waƙa ce kawai a zuba za a yi ta ta gardi kawai ta daɗi shikenan, amma ba tsari ba wazani ba kafiya. Wannan daga Laraba akwai kwaikwaya duk duniya. Kowace kabila tana da waƙarta, amma ba lalle ne suna da ainihin kafiya ba, an gane, da wazani. Larabawa ne kaɗai suke da ainihin kafiya da wazani. Dan Allah ana ganewa, balarabe ya ba shi in yana waƙa da kafiya da wazani, ya karanta larabci ne ya bi dan salon da suke yi, an gane, ko ya karanta ilimin arud. Wani sa'in ma ba karatun, malaka ce. Baka an ce malaka ba ce, in an ce malaka wata ɗabi'a ce da Allah yake hore wa ɗan adam, an gane. Wani Allah yakan hore mata baiwa ce, wani kuma in ya samu wanda ya iya waƙar ya ɗabi'ance shi ya zama marawiya, haka ake cewa. In ya ga waƙa sai ya karɓi waƙa, sai ya rinƙa rerawa, ya rinƙa rerawa, sai ya iya waƙa. Akwai Larabawa mawaƙa tili a jahiliya, mafi yawansu sun iya ainihin waƙa ne, amma suna da iyayen gidansu na mawaƙa gangariya da suke ɗaukar waƙoƙinsu suna yaɗawa, suna rerawa, suna yaɗawa, sai a ga kamar su suka rera. To daga nan su ma ya su iya waƙa. Da Allah ana ganewa. To shine yanzu abin da ake so a ji hankalinka ya kai ainihin musulmi, idan ka iya waƙa kai a karan kanka za ka ringa ƙirƙiro waƙa taka. Idan ka koyi yadda ake yin waƙa, in ta Hausa ce ma za ka iya yi. Ina fata an gane. Ka ga na yi waƙoƙi na Hausa da yawa malam, an gane, amma yanzu duk na daina. Malam ya ce wa ala hadha, akan wannan, fa huwa kalamun, ashe shi larabci ko shi waƙa kalamun zance ne, raqama akhadhuhu, da marƙarsa take zama siririya, wansaba masfufan fi nizamihi, yake kwarara a cikin tsari na sahu-sahu a wajen tsara shi, ma ma fihi, tare da abin da yake cikinsa, min wazanin badi'in, na wazani mai kyau, wa kafiyatin mutraba, da kafiya mai sa rawa, mai sa nishadi. Mudiraba kenan, shine mai sa farin ciki. Kaga tana karewa da fa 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 fa, ko ta kare da wa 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 wa, kaji, ko ta kare da ya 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 ya. Wannan yayar take kare ga tana burge ka. Na fata an gane. Eh, sai ga tana burge ka mala, saboda tana karewa da fa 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 ne. Izal mar'u lam yar'aka, an gane, izal mar'u lam yar'aka, izal mar'u lam yar'aka illa takallufan, inji Imamu Shafi'i kenan. Izal mar'u lam yar'aka illa takallufan fada'ahu wa la tukusir alaihi ta'assufa. A gadi ta kare da fa fa fa. To kuma a ka'ida baitin farko sukan kare shi dango na farko ma da kafiyarsa irin kafiyar dango na waje. Izal mar'u lam yar'aka illa takallufan, kaga da fa. Fada'ahu wa la tukusir alaihi ta'assufa, kaga da fa. To shauran baitin kuma shauran baitutukan ba lalle ba ne, dan fafin nasu abdalun, an gane ko, wa fit tarki rahatun, fafin nasu abdalun wa fit tarki rahatun, eh, wa fil mi, wa fil qalbi sabrun, wa fit tarki, wa fit tarki mi, eh, wa fit tarki. To na manta waƙoƙin dai. Eh, yake to ba lalle ba ne kuma shauran waƙoƙin su kare da irin wannan ainihin dango na farko da fa, dango na ƙarshe da fa, amma duk ƙarshe zaka ringa ganin yana karewa da fa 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 ne, sai a ce mata fa'iya ce. Shine ainihin wato wazanin. Zaka ga mimma ya'khudhul albaba, ya akhudhu bil albaba, sai ya tafi da hankalinka. In ana waƙa daɗin ta yaga ta tafi da hankalinka, ko ba haka ba ne? Ko baka ji wani ma da zai mutu bai taka rinka lakanta mar saboda tana tafiya da hankalinsu, ko baka ji ba? Allah ya tsare ta. Ai tana jan hankali ne ita waƙa.
Haka ga ta dame ka ma ka ƙyale alqur'ani, sai yasa shari'a ta ce ku daina yawan yi. Za mu ji in Allah ya kawo karatun. Ana ganewa? Wa yumti'ul azana, yana jiyar da kunne daɗi malam da gardi, mimma yuguri bi inshadihi, wanda yakan ainihin ja hankali, sai ya ja hankalinka, ya tafi da hankalinka, bi inshadihi wa shadawi bihi, rera shi, an gane, da saba waƙa da ake yi, inshadi da shadawi duk ma'anarsu da rerawa da ake, sai kaga ya tafi da kai. Wa qad ishtahara al-arabu, ya ce haƙiƙa larabawa sun shahara bihi da waƙa fil jahiliyyati, tun a jahiliya. Fa kanu arbaba san'atihi, gaskiya su suka fi kowa a duniya. Larabawa su ne ma'abota ƙera waƙa da tsara waƙa. Wa ahalu hillatihi, su ne ahalin ƙawata waƙa. Duk duniya ba wanda ya balarabe iya waƙa, an gani, babu. Fajalu minhu diwanan, sun yi diwani kala kala na waƙa, an gane, diwanan lahum, diwani nasu, wasu jillan, sun yi fayil fayil, su jillan fayil kenan, li ahdathihim. Ka san dalili? In kana buƙatar ka san duk wani abu na tarihin larabawa, to suna tattare shi a fayil ɗin waƙa ne. Yanzu mawaƙi sai ya tashi, duk abin da ya faru a yaƙin da suka je suka yi, duk abin da ya faru a rayuwarsa a karan kansa da rayuwar kabilarsa, sai ya waƙe shi a waƙe. To ta nan muka samu tarihin larabawa ma, albishirinka, ta hanyar waƙoƙi ne. Dan shi sijillan ne, fayil ne li ahdathihim, da duk abin da ya faru gare su, wa waqa'ihim, da yaƙoƙinsu. Wa ja'abatan, waƙa sai ya zama ainihin jaka ce, an gane, li ahbarihim, lana labaransu. Wa sabatan sadiqan, kai shine sabatu, shine abin da ya tabbatar musu da dukkan komai na labarinsu na gaskiya, an gane, liloghatihim, shi ya tabbatar da yaransu. Ba dan waƙa ba da yaran larabci ya mutu. Shi ya tabbatar musu da ainihin dan duk wata lugogi ma, kai har yanzu kana son ka iya lugha, waƙa ake cewa ka koma yi. In ka ce to ina son yanzu in koyi ilimin lugha, ya ce daga tafi waƙoƙi. In Allah da waƙoƙin nan ka ɗauko diwanin Laraba gaba ɗaya, wallahi ka ga lugar yaran da lugar larabcin da yanzu ba a yaran, ba a yin magana da shi, kuma sahihiya ce. Dan wani ya ɗauka, kai wannan yanzu ba a amfani da ita, wannan lugga ce kadimiya, ba kadimiya ba ce. Akwai wani littafi sunansa Fawaitul Ma'ajimi, sunan littafin kenan, Fawaitul Ma'ajimi, 02 ne ɗirka ɗirka. Malamin ya yi littafin ne akan kalmomi na larabci sahihai gangariya fasihai, amma dukkan ma'ajim ɗin nan ba su kawo su ba. Alhali kuma lugga ce sahihiya, me yasa ba su kawo su ba? Shine yasa ma fawaitu. Ai kun gane ma'anar fawaitu, an gane kalmomin larabci sahihai in gangariya wanda malaman lugha wanda suka rubuta ma'ajin ba su kawo su ba, akan abin da ya littafin kenan. An gane, 02 ne ɗirka ɗirka, malam ina da shi. To shi wannan waƙar ita ce me, an gane, ita ce take kiyaye mana me, take kiyaye mana kalmomi na larabci na yaransu. Lizalika kana Abu Bakrin, sai yasa sayyidina Abu Bakar ne Siddiqu radiyallahu anhu, arhamu ummati bi ummati kenan, in ji annabi, ya kuli yana cewa allimu auladakum ash-shi'ra. Kun ji ko? Ku rinka sanar da ƴaƴayenku waƙa. Shine kamar yanzu littafin nan da muke yi, dan ba kowace waƙa ake so koya musu ba, irin waɗannan waƙoƙin na basira, na fasaha, masu kira zuwa ladabi da wa'azi, an gane. Sai yasa ni ma na sashi yanzu muke yi din, an gane. Umarni na magabatan mu, mu rinka koyon waƙa, ku rinka koya ƴaƴanku waƙa, ku rinka koya wa ƴaƴayenku waƙa. Domin me? Fa innahu yu'allimuhum makarim al-akhlaqi, domin waƙoƙi yana sanar da su kyawawan halaye. Kamar yanzu littafin nan tun daga farko har ƙarshe me yake yi? Nasiha, laduba yake kawo mana, wa'azuzzuka yake kawo mana. In yaron ka ya haddace su, irin waɗannan waƙoƙin suka haddace, sai ka wayi gari ka ga yaron ka kawai ya iya waƙa. Dan yana haifar musu da malaka. Na farko ya je ya laluba, shi Allah bai bashi basirar waƙa ba, akwai waɗanda saliƙiyan ne kawai, ɗaba'an haka Allah yake halittar su masu basirar waƙa. Amma akwai wanda sababin yin waƙoƙin da yawan yin waƙoƙin shikenan sai Allah ya ba su malaka, sai Allah ya ba su basirar yin waƙa. Sai ka ji kawai ya saba waƙa ina yi mala, kuma ga waƙa gangariya mai kyau. Ku rinka koya ƴaƴayen ku waƙoƙi. Wa kana Umar, Sayyidina Umar ya kasance ya kuli yana faɗa fi ma yurwa anhu, kamar yadda aka rawaito daga wajensu, yana cewa tahaffazul ash'ara, ku rinka haddan waƙoƙi, wa dala'ul ahbara, ku rinka tsokaci, mudali'a kenan, ku rinka ɗaukar labaran mutanen da kuna karanta su. Sai sa ake cewa mutali'atun, mutali'a.
Yanzu da in kana karatun Arabiya, in kai dan Arabiya ne, sai an ce ka ringa karanta mutali'a. Ma'ana mutali'a ɗin nan duk littattafai na labarai na larabci ringa ɗaukar sa kana karanta, malam zaka yi larabci kuma zaka san kalmomi sosai kuwa. Irin su me, irin su Maluku Sefi Ibn Ziyazani, 04 ne nawa ne, ina da shi, kani na ya karɓa, tun da ya karɓa yake nan ya cinye mu. Kuma shi ya faskara littafin, in ba wani wanda ya fassara littafin da Hausa in ba kani na ba. A yanzu haka a London, a Ingila, a London sun sa littafin recommendation, suna ji da shi, da Hausa kuma ya fassara. In kashe Google za ka gani, amma shi bai san ma an yi ba, da zai dan ba haƙƙinsa dan ba shi wani abu, bai ba, bai san an yi ba ma. Da Hausa ya fassara shi. Ni zai zo wata ran in ce malam me ake nufi da wannan kalmar, in faskare mar. Ya tafi ya je ya samu dan abinci da shi. Littafi ne mai kyau in kana karantawa, duk tatsuniya ce ta fi yawa a ciki, labarin kaɗan ne, amma larabawa sun irin wannan littafan da yawa malam, irin su Ra'asul Gauli, kafiri kare mai kan fatarwa, an gane, irin su Hillamu, labarurruka ne da aka yi su na larabci masu akasari tatsuniya ce, amma ɗauko gaskiyar abin sai a ƙaƙara ƙaƙara. In kana karanta malam za ka iya, ko ka ɗauko littattafai na labarai ga sunan Albidaya wan Nihaya na Ibn Kafir, na fata an gane, Tarihul Islam na Ibn wa, an gane, na Imamu Zahabi, irin waɗannan ka rinka karantawa za ka ƙaru malam, shekarunka su ƙaru akan shekarunka, saboda labaran mutanen da duk ka sani, in kana ba da su sai aga kamar ka zauna da su, shine ma'ana sai shekarunka su ƙaru akan shekarunka, ana ganewa, shine ma'ana. Ku rinka karantawa, suna sa mutum ya goge ya iya larabci malam. Ya ce fa inna shi'ran, ji Sayyidina Umar ya ce domin ita waƙa ya da'u ila makarimul akhlaqi, tana kira zuwa kyawawan halaye, saboda zai faɗa ma dalili. Wa yu'allimu mahasin al'amali, tana sanar da mutane kyawawan ayyuka. Wa yab'athu, tana zaburarwa ala jalil al-fa'ali, akan ayyuka manya manya. Wa yufattiqul fitnata, ƙwarai kuwa waƙa tana buɗe ƙwaƙwalwa, tana buɗe basira, fataka, an gane, fitina basira, tana buɗe basira. Wa yasha'adha al-qariha, tana gogar da basira. Alqariha basira kenan, sha'aza kuma gogarwa, irin washi a washe. Inda kana waƙoƙi zaka zuciyarka ta washe malam, zuciyarka ta rinka washewa, amma irin wannan waƙoƙin na addini kamar yadda zai gaya ma, an gane, eh, ba waƙoƙi na batsa ba wanda za su ƙara ma ainihin toshewar basira da toshewar ƙwaƙwalwa. Wa yana kaga waƙoƙi duk dai maganar Sayyidina Umar ne, tana me, tana hani anil akhlaqid dani'a, daga halaye munana. Wa yazajaru, tana tsawatarwa ita waƙoƙi an muwaqa'atir riyabi, afkawa abin da ainihin zai haifar ma da kokonto a rayuwarka, afkawa ga abin da ba a so, an gane, afkawa ga zunubin da za a rinka zargin ka. Tana hanawa waƙoƙi domin za ka rinka jin nasiha ne a ciki na basira, da waɗannan nasihohin da ka tuna su a waƙe sai ka ga ba za ka afka ba, sai ka ga yanzu ba za ka je ka afka cikin irin waɗannan ba. Kamar yanzu irin waƙoƙi nan da da ne ta ƙoƙarin jawo ta ƙi zuwa ta Imamu Shafi'i, a diwanin Imamu Shafi'i na gani nasiha ce da yake ma, an gane, da yake cewa, an gane, izal mar'u lam yar'aka illa takallufan fada'ahu wala tukusar alaihi ta'assufa. Idan mutum bai damu da kai ba, baya ganin ka da kima, baya ganin ka da daraja, ka je wajen yarinya kana santa, ba ta ƙaunar ka, ba ta ganin kimar ka, malam fada'ahu, kai ya ce karɓi da shi, karɓi da ita, wala tukusar alaihi ta'assufa, kakkarin kai yawan damuwa ma akan ka rabu da shi. Domin fafin nasu abadalun, an gane ko, fafin nasu abadalun wa fi tarki rahatun. Eh, to shine na manta ƙarshen. Wa fafil nasu abadalun, a cikin mutane Allah zai canza ma da wanda yake ƙaunar ka, shine abadal, sai Allah ya canza ma da wanda yake ƙaunar ka. Wa fi tarki rahatun, kuma a cikin barin wannan soyayyar da ka kale kake wa wannan ko kake mata, rahatun, zaka huta. An gane ko? Sai ya ce wa fil qalbi sabrun bil habibi walau jafa. Kaji ƙarshen baitin kenan. Wa fil qalbi sabrun bil habibi walau jafa. Shi ko masoyi dan gaske wanda yake son ka da gaske, mana yana da kyau a zuciya a yi haƙuri da shi. An gane ko? Ko da wata ran yama wata kuwa, in dai masoyi ne a ringa haƙuri da shi, ko da ya nema wata. Da Allah ana ga sai ya ce me? Fama kullu man tahawahu ya hawaka qalbuhu wala kullu man safaitahu laka qad safa. Ba duk wanda kake so ba ne zai rinka son ka. Ba duk matar da kaje kana son ta bai sai tana son ka, kar ka rudu. Kuma wala kullu man safaitahu laka qad safa, ba wanda ka tsaya kake son sa da gaske ba shi kuma yama ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. Kai ka zo ka tace ƙauna, ka ɗauke shi safiyu, Ka san ma'anar safiyu? Amini, aminin baske ciki. Amma shi ashe bai ɗauke ka amini ba, bai ɗauke ka amini ba, bai ɗauke ka ba. Sai ya ce to fala khaira fi wuddin. Ina fata an gane, idza lam yakun safawul widad, an gane me ɗabi'atan, fala khaira fi wuddin yaji'u takallufa kenan. Idan kaga mutum baya son ka so na dan Allah, kawai yana son ka ne ta dole, an gane, to ka rabu da shi. Fala khaira fi wuddin, babu alheri a cikin soyayyar da yaji'u takallufa, da yake zuwa ta ƙarfi da yaji. Kai ka auna ka gani son ka yake ta ƙarfi da yaji, kai kake ta ƙaƙabawa, amma shi ba bai damu da kai ba. Kai kake ta ƙaƙabawa, ita ba bata damu da kai ba. Ba alheri. Wala khaira fi hillin yakhunu khalilahu, an gane, wa yadhharu min ba'd al mawaddati bil jafa. To kaji diddai haka yake cewa kai salamun ala dunya idza lam yakun biha sadiqun sadiqun sadiqul wa'd munsifa. Kaji ba abin da ya ce ba shi da alheri ba. In dai a duniyan nan baka da aboki sadiqi saduqun kamar Ahmad din can naka, an gane, in dai baka da sadiqi saduqun kuma sadiqul wa'adi malam munsifan, duniyan nan gaba ɗaya mu ce ba ta da wani alheri. Malam wa yakhussu ala ma'aliyar rutabi wa yahuddu ala ma'alir rutabi. Ƙarshen batun Sayyidina Umar kenan, ya ce waƙa tana zaburarwa akan maɗaukakan darajoji. In ka iya waƙa da irin waɗannan nasihohi ka iya su, sai ka ji ana ma nasihohi malam, sai ka ji in kana ja malam ya ji zuciyarka tana tashi, sai ka ji kai ma kana ƙoƙarin ka ɗabba ɗabi'o'i maɗaukaka, halaye kyawawa, sai ka ji ka ne maɗaukaka. Ina fatan an gane. Ya ka ji hakkim su yi baka fi riqabil uzzali wa idza nazalta bidaru zullin farhali. Kaji ba? Wa idza nazalta bidaru zullin, ya ce farhali malam, ce yayin da ka sauka gidan da kaga za a kaskantar da kai, farhali tashi. Amma hakkim su yi baka fi riqabil uzzali wa idza nazalta bidaru zullin an tarata kenan. To duk irin wannan waƙoƙi za su gogar da zuciyarka, ba za ka yarda da kaskanci ba, ba za ka yarda da wulakanci ba, kai ma za ka rinka ƙoƙarin ka nemi inda za ka samu daraja da ɗaukaka a rayuwa. Shine abin da Sayyidina Umar yake faɗi. Malam ya ce wa min ahamiyati shi'ri, yana daga muhimmancin waƙa fi nufusul arabi, ame a zakatan larabawa. Ittakhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fursana, hatta sayyidina rasulullah annabi sai da ya riki gwaraza gwaraza a fagen waƙa. Mina shu'ara'i, yana da gwaraza malam na mawaka. Yuna fahuna an irdihi wa dinihi, su kuma an tashi fi marakatin lisani kenan, kamar yadda annabi yake da gwaraza a fagen yaƙi na bugi in buga, na in soki in soka, sai na rasulullah yana da su. To yana da gwaraza mayaka a fagen ainihin harshe. Idan aka taɓa mutuncin addinin annabi, idan aka taɓa mutuncin annabi, yana da mawaƙan da za su taɓa su suma, su goge su, su waƙe su malam, su yi ta kuka kuma. Billahi zai kamar da Sayyidina Ali yanzu in ya fito malam an gane karkarwa kafir yake in ya jan ambaci Sayyidina Ali. Haka me haka Diraru bin al-Azwari da suke ce ma shaytan al-ari, shi da malam daga shi sai wanda yake yaki. In ga mutum yana sa wani wai kwalkwali, yana sa me ake cewa ne silike, ya ce bai kai ba, ba sadauki ba ne shi, saboda ya kai sadaukin sadauki ne, ya kai da shi, daga shi sai wando dogo da shi yake yaki malam, riga yake tubewa, ka zo ka buga mana. Wallahi in ya fito kowa kin shiga fagen yaƙin yake. Shine suke ce ma shaydan al'ari, wai shaydan tubabbe, saboda tsananin sadaukantakarsa. Irin su da annabi yana da su, an gane Ziraru ibn al-Azwar kenan, an gane irin su Sayyidina Ali, irin su Khalid bin Walidi. Khalid bin Walidi shine dalilin da Sayyidina Umar ya cire shi daga kwamandan yaƙi. Saboda me? In an ce kafirai ga Khalid bin Walidi shine jagoran yaƙin, ba sa fitowa, razana suke, gigita suke. Sayyidina Umar shi kuma tsantsan tauhidi, ka san mutane ne masu tsantsan tauhidi malam, akwai tauhidi a wajen sabbai, kaji tsantsan tauhidi. Yace to ayan sai a ringa ganin kamar dan shi muke samun nasara a yaƙin, ba dan Allah ba ne, ba dan addinin Allah ba ne. Yace na cire ka daga yau ka ƙara zama kwamandan yaƙi. Haka ya cire shi wallahi daga kwamandan yaƙi dan tsantsan tauhidi, dan kada kafirin su ringa tsammanin da shi muka dogara, wani allaro ne namu. Dan Allah ana ganewa, eh wani madogaran mu ne, da Allah muka dogara, kuma aka rinka cin nasara in an je din ko ba shi. Dan Allah ana ganewa. To duk irin to yadda annabi yake da wannan sa da waƙan yana da su a fagen waƙa. In kai mawaƙi ne gangariya mufallaki, ana ganewa, annabi yana da irin su wanda in ka ja za su ja. Kama kana lahu fursanu Kamar yadda annabi yake da sadaukai yunafihuna da suke ainihin kare shi fi ma'arkati sinani, a fagen yaƙi, shine fagen sokin soka. Asinan shine kifiya, mashi shine asinanu. Kaga saja'in yayi al-lisanu asinanu a fagen lisan, harshe. In ka taɓa mutuncin Allah, ka taɓa mutuncin addinin Allah, yana da mawaƙan da za su ci mutuncinka, su yi ragargaga da kai, su linka ka iya waƙa, saboda su akwai dafiya ta Allah da take tare da su, kamar yadda za mu ji. Idan kuma a fagen yaƙi ne, yana da su. Wa ala ra'asihim, waye shugaban su, waye kan gaba? Hassan bin Sabitin allazi kana yaqulu lahu, shine wanda annabi yake cewa da shi ahajuhum, rama mun zamban da suka yi mun, rama addini zamban da suka yi mun, domin wa ruhul qudus ma'aka, mala'ika ruhul qudus yana tare da kai, su ko can ba su da tubai, shaidan suke tare da shi. To irin zalaka, an gane, irin basira, irin jawabin da Hassan bin Sabit yake, duk Larabawa babu mai waƙa irinsa, waɗanda suke kafirai babu. Sai yasa yana yi kuka suke yi, wallahi kuka suke yi. Wa qala, annabi ya ce rama mun, domin innahu ashaddu alaiha. Kaga wakan nan, zamban nan, karama mun irin zamban da suka yi, kai ma karama mun, to hakan ya fi tsanani a gare su min rashaƙin nabali, daga ainihin harbi da kibau, ai ta zuba musu bama bamai, ka zuba musu bama bamai. Waƙoƙin Hassani ya fi ka zuba musu bama bamai. A wannan lokacin bama bamai su ne kibau, ta rashau, ta zubawa, ta zubawa. Wannan waƙa kaɗai ta sa malahin saurara, an gane, kuma wallahi har kuka suke yi idan Hassan ya sa su a gaba yana rama irin taɓa annabin da ake zuwa iya ce ya Rasulullahi. To mafi yawa duk rashin dangin annabi ne ma, iyan wan annabi ne. Ya ce to in na tashi zan ci mutuncinsa, kada in ci mutuncinsa kuma cin mutuncin ya dawo kanka, yanzu ya za a yi kenan? Ya ce je ka wajen sai na Abubakar, ya fi kowa sanin nasaba a Larabawa, ya gaya ma yadda muke da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, ga yadda muke da shi. Shine in Hassan ya tashi in zai ci mutuncinsu sai ya ci mutuncinsu su kaɗai, ba annabi a ciki. Da Allah, wannan ba gogewa ba ne ta iya waƙa? Idan Allah bai sare ma irin wannan ba, sai ka tashi zaka ci mutuncin wani kuma wa da ƙani ne, ko ba haka ba ne? Kana cin mutuncinsa sai ya dawo kan wannan, kuma wannan aminin ka ne, ko ba haka ba ne? Kamar yanzu ka tashi ka ce man maye, ya kana ce man maye, mai ta gado ake, ko ba haka ba ne? Kana ce man maye, ai a ni ma ka ce man maye, babansa da babansa duk gado ake yi. To wallahi hakan ya tashi sai ya tsame su tsaf, in gaya maka, an gane, ya ce ya Rasulullahi asulluka, ya ce zan tsame ka kamar yadda ake tsame gashi a cikin me, a cikin kullun koko, ba a cikin mai ba. Idan za ka tsame gashi daga mai sai ya laso mai, shine ƙa'ida. Amma idan a kullun koko ne za ka iya zare shi ga bai laso shi ba, ruwa kenan, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi irin wannan. Amma in dai mai maiko ne kana sawa sai ya naso. Ya ce haka zan ringa ainihin wato ainihin haka ya rinka yi kuwa. In ya tashi, idan wanda ya shafi dangin annabi ne, sun haɗa a ɓangaren uba amma ba su haɗa a ɓangaren uwa ba, to ya ci mutuncin uwarsa. Haka yake. Kaga ba su haɗu da shi a ɓangaren uba ba yi da Allah ana ganewa. Idan a ɓangaren uwa suka haɗu da shi, ba shi sa ya ce je ka wajen sayyidina Abubakar ba, an gane, to ai ba su bari ya wada gila a ɓangaren uba ba, to ya ci ɓangaren uwar ko ɓangaren uban. Haka sani ke zama an tsarkake annabi, an tace. Ba da Allah ka waye ka san yadda yake waƙa, ba ka rinka waƙa ba ta jawo ma bala'i. Wai nan kai yabo kake amma ya jawo ma masifa da bala'i. Allah ya datar da mu. Kai malam ya ce wa kana minhum Ka'ab bin Malik, a cikin su akwai Ka'ab dan Maliku, fursan shu'ara kenan malam. Wa Abdullahi bin Rawahata, da Abdullahi dan Rawaha radiyallahu anhu, allazi kana yamshi bayna yadayhi, wanda shi a gaban annabi yake tafiya dama idan za a je. Wa huwa dakhilu Makkata, lokacin da za a shiga Makka, Abdullahi bin Rawaha shi ya tsaya a gaban annabi, ya riƙe takobi ma, dan duk takobuna da takobi a gabansa. Fi umratul qada'i, a umran nan ta qada'i da aka zo rankwanta, umrar da aka zo ana ce mata alqada'i. Wasu malamai suna cewa ainihin umrar sulhu ba umrar ranko ba, shi ya farin jayi, saboda ai umarar da annabi ya saka hana shi shiga, ai annabi ya ce su yi ta a nan Hudaybiya, kuma sun yi ta, Allah ya karɓi ladan su. Amma su sun ce ba a isa a shiga Maka ba ne. Annabi ya ce a ƙyale su, suka ce ya shekara mai zuwa, kun yi da ya shekara mai zuwa din, sun yarda, shikenan Allah ya kai shekara mai zuwa. To shine da aka zo sai su ce mata umratul qada'i. Anan ana ce mata umratul alqada'u, nan huwa ma qada Rasulullahi, sulhu kenan, ba na qada'i ba ne.
An gane, na qada'i, na hukunci ne, ba na qadiyya ba ne. Ba a ce mata ainihin taranko, a'a, ta sulhu. Saboda daman a cikin sulhu huwa ma qada rasulullah haza, wannan shine haka abin da annabi yayi sulhu. To umratul qada'i, umrar sulhu. To da ya dawo malam, an yadda za su shiga Maka, su duk sun faffata. Hassan ya shige yana khallu banil kuffari an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yadhilu lahama an maqilihi wa yudhilu al khalila an khalilihi. Aka tafi yana waƙan nan, wallahi zafi suke ji inda ga san su yi kuka. Yace khallu banil kuffari, ya koya yan kafirai, ya koya yan tarkace, an gane, ku ba da hanya an sabilihi ne, ku ba annaba hanya. Al yawma, yau, nadribukum, wallahi dukan ku zami, ala tanzilihi, akan alqur'anin sa, akan abin da aka saukan masa, wallahi dukan ku zami. Kuma darban dukan da yazilu lahama, zai ɗauke kwanya, zai ɗauke kai, an makilihi, daga mazauninsa. An gane, kawai dukan da in muka take kan mutum kai ne za ga ya ɗara ya tashi kawai ya yi gangan jiki, shine an makilihi. Wa yuzhilul khalila, irin dukan da zai gigita masoyi, an gane, amini, an khalilihi, ya gudu ya bar halilinsa. Mala kai ka san dukan ya duka, dukan da mutum zai bar matarsa shakuwarsa, dukan da zai bar ubansa amininsa wanda ya damu da shi, an gane, in ya ga duka an ɗauke kai kawai malam, kai yana gungur gungur yana tsalle ya danna guje ya bari. Irin wannan dukan malam za mu yi muku. A wannan waƙar malam gigita ta rinka yi a lokacin malam. Annabi yana da irin waɗannan mawaƙa, saboda muhimmancin waƙa aka ce ya halatta irin wannan waƙar. Da Allah ana ganewa? Kai bal kana nabiyyu, kai na son ya gaya ma muhimmancin waƙa ma. Annabi ya kasance yanqulu turaba, yana ɗibar ƙasa, yawmal khandaqi, a yaƙin Handaq. Da shi aka ramun nan. Shugaba ne malam wanda yake kwatantawa al'umma, an gane da kyau ko? Eh, yake male aiki tare da su, ba ya ɗarare ya zauna kan kujera ba, an gane, ya naɗe kafa. In annabi yayi ya cancanta, ya cancanta malam. Annabi ya zauna kawai ya rinka ba da doka, kuma ba wanda zai ji wani ƙaiƙayi a rai. Ya annabi fito yana aikin nan ba kana jin ƙaiƙayi kayi ƙasa, imanin ka ƙasa zai. Wallahi wallahi duk cikin su ba wanda zai kai cewa suka yi ma mun wadatar da kai ya annabin Allah. Annabi ya ce a sai na yi haka. Annabi yake cewa sanda za a yi, an gane, mutum 10 ake ɗiba, sai a shata musu ainihin zira'i 10, kamu 10 haka. Sai a ce to daga nan kaga zuwa can mutum 10 muna son ku haƙe mana shi iya tsayi kaza, faɗi kaza. Haka aka yi saboda ana gaggawa a gama ramin kafin kafaran Maka su zo, saboda an gaba za a iya yaƙa su ba. Mu nan ban huɗu ba, su kuma wajen 30,000 suka yi gayya. Duk duniyar kafirai suka je suka aika da goron gayya don a zo a murƙushe daular annabi. An gane, aka kawo shawara ya za a yi, ba za a iya yaƙa su ba. Salman ya ce mai rami inda ba za su iya shigo mana ba. To da gaggawa za a yi, ga tsananin sanyi, ga yunwa, ga talauci, haka aka yi ramin nan. An gane, a cikin 300,000 guduwa suka yi. Inna biyu tana aura, haka sai na cewa ya gidan mu wallahi babu abinci, za mu je mu toshe katara kaza kaza, sai su gudu saboda tsananin sanyi. Daga saka babbe fadari nawa ba, sai yasa wannan yaƙin ba yaƙi irin sa, wa zulzulu ne zilzalan shadidan, haka Allah ya ba mu labarin sa. To da kansa annabi ya ringa ɗiba ƙasan, dan shi ma ai an shata mar mutum 10 nan, shi ma ya shiga cikin mutum 10 da za su rinka, waɗannan suna haƙa, waɗannan suna ɗebowa, shi ma yana cikin masu ɗiba, ya ɗora a kansa ya je ya zubar. Hatta wara bayada baɗanihi, har sai da ɗiba ƙuran nan da ake ɗiba malam, har sai ta rufe hammatarsa. Mana da annabi ya futu futu, ya budu budu da ƙura. Kaji malam, cikakken shugaba kenan. Ayi da kai, ayi da kai malam. Wallahi malam mun gwada haka lokacin da ake maulidi, da ni ake shara filin, da ni ake share shi, wallahi Allah da ni ake share shi malam. To ba ga shara ta mana amfani ba yanzu, saboda dan Allah muka yi mu, ba dan mu ci mutunci mu zagi mutane ba. Ana gane karatun da kyau ko? A shiga ayi da kai. Wa huwa yartajizu, muhimmancin waƙar kenan. Shi ma annabi yana sabar wani waƙa na baharin rajazi, ba shi yayi ba, an gane, shi dai wannan bawan Allah Abdullahi bin Rawaha shi yayi baitin, amma annabi da aga yana ɗiba ƙasa sai rinka rera irin waɗannan baituttukan dan zaburar da al'umma. Ana so, an gane, in an zo ana aikin gayya ba ce a zuba ƙwaya ku sha ba, an gane, a zuba, an gane, lokodin kuke ce ko kodin ko me, a zuba a sha ai ta ihu, an gane ko ana buga me ake cewa, eh, gangi. A wannan duk haramun ne, ba ɗabi'a ce mai kyau malam. Da ƙaho, An gane ko? Ba irin waɗannan waƙoƙin ya kamata a rinka yana zabarar da mutane kuna aikin nan kamar yadda annabi shine sunnar annabi. Yana wallahi laulallahu ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina innal ula qad bagaw alaina idza aradu fitnatan abaina. To an zo daidai nan, idza aradu fitnatan abaina, sai annabi ya daga sauti, sai sabbai masa daga sauti, abaina abaina, ba za mu yi bid'a ba, ba za mu yi kafirci ba, abaina mun ki, ba za mu yi bid'a ba, ba za mu yi kafirci ba, aka suke cewa. Eh, inna barin fasara ta gaba ɗaya. Ana ganewa? Haka ake, yana ɗiba ƙasar nan yana rera wannan waƙar, sabbai suna bin sa ana yi. Idan an zo ƙarshen nan ya ce innal ula qad bagaw alaina, sai su ce idza aradu fitnatan abaina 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 abaina, sai su daga sauti. An gane? Eh, dan kafiran ma su ji, duniya ta ji, abaina mun ki, ba za mu yi kafirci ba, ba za mu yi sabo ba, za mu yi bid'a ba. Wallahi ya ce na rantse da Allah, laulallahu ba dan Allah ba ma hata daina da ba mu shirya ba. Shirya a hannun Allah take. An gane? Akwai hidayatu bayanin wa hidayatu tawfiqin, shine tauhidin da ake so a koya ma a nan. Hidayatu bayanin ita ce ta annabawa, ita ce ta malamai, su taima bayani akan addinin Allah kamar yadda muke ta yi, amma kuma zuciyarka ta ɗauka ta shirya ba wanda ya isa sai Allah. Idan ake ce mata kuma hidayatu tawfiqin, ba daga bayaninka ba ne. Sai yasa zaka ji annabi innal hamdalillah nahmaduhu ko wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. An gane ko? Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Kullum annabi ƙara tauhidi yake a nan. Yayin da zaka yi bayani an sannanta ma ka rinka budewa da hudubatul haja dan ka rinka nuna ba ƙoƙarin ka ba ne, ba bayanin ka ba ne, ba zage dantsan ka dan yin bayani ba ne za a gane. Allah ne mai sa a gane, Allah ne mai sa zuciyar ta ɗauka a shari'a. Kai abin da kake da shi hidayatu bayanin shine innaka la tahdi, to hidayatu tawfiqin kenan wannan. Amma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim ita ce hidayatu bayanin da a Qur'ani ta zo. Annabi ya ce la, Allah ya ce lalle kai kana shiryantar da mutane zuwa hanya madaidaiciya, hidayatu bayanin kenan. Wa innaka la tahdi man ahbabta, hidayatu tawfiqin kenan. Baka isa ka shiryantar da wanda ainihin kake so ba, duk san ka da ya shirya, wallahi Allah bai kaddara zai shirya ba, za ka shirya ba. Wannan kuma an ƙwace ta, tana hannun Allah. Amma yanzu akwai wanda suke cewa Shehu ne an ba su, yanzu ya ga dama sai ya shiryantar da kai, har ma sai a rinka roƙon shehin wannan shiryar. Ina fata an gane ko? Eh, ina son dan in ka so ni ka sa shi ya so, ka ji ba? Wai ka so shi ya so ni, ko ya sa ya so ni ya sami ko me marahama ko rahama. Allah ya tsare. Ba a roƙon kowa rahama, ba a roƙon kowa shirya. An gane? Ba ka zuwa wani shiryantar da ni, a'a, sai dai Allah. An ka ce shiryantar da ni kana nufin ya ma bayani na shirya, in wanne ne mun yadda. Ana gane karatun da kyau? To Allah shi kaɗai yake shiryantar da mu, ba dan shi ba da mu shirya ba. Mu kafiran Makka mala, mu kafiran Madina. Wala tasaddaqana, wala da bai mi sadaka ba, da bai mi zakka ba, wala sallaina, da bai mi sallah ba, duk wannan Allah ne ya ga dama. Fa anzilan sakinatan alaina, Allah ka saukar da nutsuwa a gare mu, mu samu nutsuwa. Dan ba nutsuwa wallahi guduwa za a yi a fagen yaki. Kana ji kana gani wani zai razana kaka janabin Allah. Ga sanan waɗansu duk sun razana su ba sa iya ɗabbaka sunnar annabi. In za su yi ga wani loko yi ne su saki wanda su ya ringa jan ƙasa, maimakon taka wando haramun ne. Amma an ka ɗage yi sai a ce a wai don kada ya ma ɗan kira, shikenan yanzu ba za su iya ɗage wandonsu ba irin yadda annabi yake ɗagewa. Har annabi ya sauƙaƙa ma ya ce ya tsaya idan sawu, ka tsaya idan sawu mana, amma sai ka take shi. Shi annabi bai taɓa kai ainihin izarinsa ko wandonsa idan sawu ba, a tsakiyar ƙauri yake mai da shi. Ƙuriya ta kashi ake ce mara tsakiyar ƙauri, ka kalli ƙauri na nan haka haka haka, kaga haka, kaga iya nan, iya inda annabi yake sawa kenan. Da ya ga ya tsanani ga al'umma sai ya ce ku jawo shi zuwa tsakiyar ƙauri tunda ba za ku iya ba. Da ya ga ya tsanani sai ya ce to ku bashi iya nan, amma kada ya haura waɗannan ainihin wato idan sawayan. Iya nan fa ruhusa ce fa albishirinka, amma in sunna kake so kai sai dai iya nan, in dai sunna kake so kai annabi iya nan ne. Amma da ya ga ya tsanani falan ma ra'a shiddata zalika sai ya ce ku sako da shi ila saqi nisfin saq. Da ya ga ya tsanani sun kasa sai ya ce to ila Fauka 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 alka'baini iya nan, amma ya ga mutum ya sako shi yana jan ƙasa da shi malam, rigarsa tana ta jan ƙasa. An magana ya ce ai annabi bai taɓa sa wando ba, ya gama ko bai taɓa sa alkyabba ba. Kai ba batun yake ba, cewa i asaubu tufafi aka ce, kai ba ka san ma'anar asaubu ba? Tufafi kowane irin tufafi yana cikin kalmar saubu, don saubu ami ne, ami ne. Kowane irin kaya haramun ne ka sake shi ya rinka jan ƙasa, haramun ne malam. In ka ja ko wuta balbal. Allah ya tsare. Ana gane karatun da kyau. Wa sabbitil aqdama, Allah ka ba mu nutsuwar biyayya gare ka, shine ma'ana fa anzalan sakinatan alaina, Allah ka saukar da nutsuwa gare mu. Wa sabbitil aqdama, Allah ka tabbatar da daga dagan mu illa kaina yayin da muka haɗu da makiya, yayin da muka haɗu da makiya. Ka ji sai sa annabi waƙa ta burge shi. Idan ka lura a cikin ta gaba ɗaya addu'a ne. An gane ko? Allah ka tabbatar da diga-digan mu yayin da muka haɗu da makiya, don dirsan da aka haɗu da makiya idan ka gudu Allah ya tsine ma. Ka'ida ce wannan. Sai sa ka'ida ana zuba mata ma a baya. Da aka je yaƙin Yarmuku, yaƙin da aka yi fiddare ne da ƙasar Rum kenan, mutum ne sama da 40,000 sabon annabi, su kuma sun kai miliyan 3. Kaga sun linka balinkin balinkin. Yakin ba munasaba, ba munasafa. Da Allah ana ganewa? Da aka zo kawai kwamandan yaƙin sai ya ce to abin da za a yi yanzu, kun san jajirce mai da za mu samu nasara, duk wanda ya gudu kuwa to za mu harbe shi. Sai aka sa mata a baya, aka ba su ainihin kibbau da takobi, duk wanda ya gudu kuma ke shi. Shine ka'ida kawai, kowa ya sani. To sai a tsaya a jajirce kawai. To su kuma tunda rayuwa suka fi so, mu kuma lahira muka fi so, shine sai gan ana kwamawa gudu za ka kafare suna yi. Shine saboda mai sai Allah ya tabbatar da digadiganku, kuna jin firgici, kuna jin razani, gudu za ku yi, kuna guduwa kuwa ina Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda ya gudu Allah ya tsine ma albarka. Sai dai idan gudu kai na dabarar yaƙi, kamar yadda Allah ya faɗa. Da Allah in na dabarar yaƙi ne ka ce bari mu gudu don mu laɓe a wani wuri, in sun zo mu musu kwantan bauna, to ya halatta irin wannan gudun. Ko bari mu gudu don mu je mu ɗebo ainihin wato mu ma abokai, mu taro jama'a mu zo mu yaƙe su, wannan ya halatta. Innal ula, kaga waɗannan kafirai shine ma'ana innal ula, ai dai take da ma'anar innal lazina, da al'ula da allazina duk ma'anar su ɗaya. Innal ula, kaga waɗannan kafiran kada ba gawa alaina, ya Ubangiji sun mazalunce mu, sun zalunce mu. Wa idza aradu fitnatan, ka san fitina shine kafirci, shine bid'a. Duk lokacin da suka yi niyyar wai mu aikata fitina, ai na shaga muku ma'anar fitina, duk abin da zai raba ka da Allah sunansa fitina. An gane ƙarshe daga ciki kafirci, sannan sai bid'a. To duk sanda suka ce mu zo mai kafirci a baina, mu sai mu ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu. An gane a baina sai mu ki. To shine a nan wajen wa yarfa'u biha sautahu, sai annabi ya daga sautin sa da ita. Da me yake daga sautin? Da abaina yake daga sauti, ba wai da duk shauran baitukan ba ne. Yayin da ya zo abaina ne sai ya ce abaina, dan a ƙara bakanta masa rai. Sai sabon annabi gaba ɗaya sai su buɗe baki su ma ya su daga abaina mun ki. Duk sanda suka neme mu, to kuma dama ana wani karshashi ne na me, na yin haƙa ramin da za a kare addinin Allah. Da Allah ana ganewa sai kaga abin an fi sauri, an fi sauri. An gane a nan ne aka ga Salmanu al-Farisi. Ka gane gashi shekararsa 300 a duniya, tsoho ne dattijo lafiyayye, yana aikin mutum 10. Hakan nan da ya rinka yi aikin mutum 10 ya rinka yi, shekara 300 ya duniya. Ibn Abdul Barri sai da ya ɗan ja da ransa, ya ɗan kokonto. An gane da Alhafiz Ibn Hajar ya zo ya ce Ibn Abdul Barri ka daina kokonto, ni ma na bi diddige na ga shekara 300 nan yayi. A cikin littafinsa Al-Isti'ab da ya bayanin tarihin sahabbai, ai sunan littafin kenan, littafi ne da ya kawo tarihin sahabbai, an gane da shekarunsu da komai nasu. Sai da ya kawo din sai ya ce kai, sai ya dan nuna alamun kokonto, irin in saha, irin ya ce in ya inganta an ce shekararsa 300. Da Allah ana ganewa. Ibn Abdul Barr da ya zo ya bi diddige, ce na bi diddige yayi, domin sai da ya zauna wajen fada fada sun kai 10. Kasan ya daɗe a duniya, ina fata an gane. A wannan fadan har sai ya mutu ma, sannan ya ɗaga ya tafi wajen wannan fada, saboda shi a sha'awar addinin Allah kaɗai yake, shi biyayya ga Allah. Tun da ya taɓa zuwa ƙasar Sham ya ga mutane suna sallah, sallah ta shiga ransa, shi ke ne daina kiristanci. Shi a lokacin ma ba kiristanci yake ba, an gane, bautar wuta kawai, saboda babansa yana tsananin ƙaunarsa, yana tsananin sansa. Sai ya ce kai wannan ɗana saboda san da nake mar zan keɓance shi da bautar kawai wuta, ba inda zai rinka fita illa zuga wuta.
Wutan nan bauta mata ake, ba a so ta mutu. In ta mutu, a Allah ka ya mutu. To haka ake so ice ya ajiye a gefe guda. Sai ya lalata wa yaran nan, da zarar ta dan jima ya ringa ɗiban ice yana zaga ta, yana zuga ta dare da rana a cikin kunnuwa take. A zo kuma a ringa faɗuwa ne mata sujjada. Ƙaunar yaron yake, ya hana shi fita. Wallahi karɓi da shirya ba an ce shirya Allah ne ke koro ma ita ba. Ka alhamdulillah da Allah ne koro mana shirya. Wallahi an kana son ta zai koro ma, in ba ka son ta sai ya nesa da kai. Wallahi da Allah ya kaddara nan ya fita ya aikar wani guri, yana fita sai ya ga waɗansu mutane suna sallah. Su kuma daga ina? Asalin su kiristoci ne, na fata an gane. Kirista kuma kaga yana sallah ai. Sai ga suna sallah malam, kawai sai ya matsa kusa da su, ya ce kai wannan addini naku ya fi namu. A zuwa ta zuga wuta, an kuma ka sa mata hannu ta ƙona ka. Sababin musuluntar Abdullahi bin Dinarin kenan da Amr bin Dinarin, dukkan su masu wutar wuta ne, da babba da ƙarami. Amr ya shine babba, Abdullahi ƙarami. A gane Amr ya ce kai mun daɗe mana bautar wutan nan, dan sa hannu na an gani mana, ni shekara ta wajen 70 ko 60 ko 30 ina mata wuta, bari dan sa an ga za ta ƙona ni. Abdullahi yana sawa ta ƙona shi, ya ce to kai kafi ni shekaru kana bauta mata, saka ji. Yana sawa shi mata ƙona shi. Sai ya ce to kaga bari in baka shawara, ɗayan ne ya bada shawara, mu tafi wanda in muka yi mabiyayya ba zai ƙona mu ba, in muka yi kuskure zai yafe mana. Ka ji sababin shiryar su. Wallahi ne suka taho Madina suka zo suka musulunta. Shine sababin musulunta Abdullahi bin Dinar da Amr ibn aga haddasana Ibn Dinar, manya manyan malamai ai kana ji. Sai ya ga kai wannan addini ya fi gardi, ya fi daɗi, ya fi tsafta. Sai ce da Allah in za ku tafi ku gaya mun. Yan garin yan gari suka ce yan Sham ne mu. Ce to da ayyuka za ku tafi, jibi za mu tafi, da Allah ku gaya mun, zan bi ku. Za ku tafi da ni, za mu tafi da kai. Shi ne ya je san yadda aka yi dabaru malam. Lokacin yana yi ya fallo, ya zo malam suka sa shi a buhu suka danna da shi. Ka ji sababin guduwa daga babansa kenan. Shari'a yake nema malam yaron Salmanu kenan. Shine tun da ya tafi ya je malam kawai ya ce to tun da ya saba da daman can da hidima, hidima ga fada, hidima ga malami, malamin kiristoci, an gane kawai su yake wa hidima, wanke wanke, share share, goge goge, aike aike, an gane, da biyayya da abotar Allah ta addinin kiristanci. Kullum haka yake. In yanzu zai mutu ya ce to yanzu babu wani malami gangariya mai biyayya mai tsoron Allah iri na sai wani, tafi wajensa. Sai ya tattake duk nisan garin sa ya je, ce wani ne min wasiya ya ce in taho wajenka, ci gaba da hidima dan Allah ba shari'a ake nema ba. Haka haka sai da ya wajen 8 ko 10. Albani ya kawo hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ingantaccen hadisi ya kawo shi. Da ƙarshe wanda ya zo wajensa ya ce to daga yanzu ba wani fada da na sani, ni dai sani na a doron ƙasa mai biyayya ga Allah babu, amma ka tafi Madina, akwai annabin ƙarshen zamani zai zo, shi kaɗai ne zai zo da shari'a. Amma mun karanta a Madina ita ce inda zai hijira, ka tafi can, ba neman shari'a ba ne? Shi ne ya haɗo dukiyarsu da komai ya taho malam. Yana tawa ya samu waɗansu 'yan fashi malam, waɗansu azzalumai suka ƙwace dukiyar malam, suka ɗauro shi, suka ɗaure shi malam, suka kawo shi Madina suka sai da shi, an kawo shi garin shari'a. Ko ba haka ba ne? Aka shari'a an kana neman ta za ka je. Ya rasa dukiyarsa kakaf, wani bai Yahudi ya zo ya siye shi, yana nan yana nan, amma kafin ya tafi ya gaya mar, za ka gane shi ta hanya uku. Shi baya cin sadaka, yana karɓar kyauta, akwai hatimin annabtaka a bayansa. Haka ya gaya mar, shi kenan kawai ya rabu da shi. Shine kuwa yana nan yana bautar malam. Ran da annabi ya zo yana kan dabino, ya ji Madina ta ɗau showa, an gane, kadima Rasulullah, kadima Rasul, aka kiska dinga cewa kadima Rasulullah, eh duro duro wai saboda farin ciki yana durowa bai hudan nan ya dakar ya baje shi, ya ce ina za ka, annabinka ne? Saboda kiyayya Allah, saboda kiyayya ta addinin Allah, ya ce annabinka ne, ina za ka? Ya ce wallahi haka na koma. Ya ci gaba da bauta. Ana nan ana nan ne na lallaba wata rana malam, an gane, ya ce na zo na samu annabi yana zaune, na ɗebo dabino na kawo, na ce wannan sadaka ce na kawo. Sai ce bismillah ku zo ku ci. Sai aka ba sahabbai, ya ce ɗaya kenan, ko ba haka ba ne? Eh, ana nan ana nan ya ƙara ɗebo dabino ya kawo annabi, ya ce ya Rasulullah wannan hadiyya ce. Annabi ya ce bismillah ku zo mu ci. Shi annabi an ba shi hadiyya, ya ce ku zo mu ci, sadaka kuma ya ba ku, ka ji fa. Aka ci, ya ce na samu biyu. Ana nan wata jana'iza malam, an gane, annabi ya zo za a yi mata sallah, ya lallabo yana son ya ga bayan annabi, sai annabi ya buɗe masa bayan, kawai sai ya ga hatimin malam. A take nan ya ce ya musulunta, duk bala'in da za a yi, ko ba haka ba ne? Ya ce na musulunta.
To shine sababin da annabi ne ya je ya sa aka samu ainihin wato yan tashi dan cewa yi wallahi sai an ainihin sa maka kadada ta dabino, sai an dasa mata kuma ta fito a wannan shekarar wajen guda 100. Ya ce sai an fito mar da ita, sai an mar. Annabi ya ce mu je a dasa mar. Aka dasa a take nan ma ta yi mu'jiza da karama malam. Kaji mu'jiza shine sababin yantuwarsa malam. Yasa ake ce mai ibnul Islami, shi dan musulunci ne. Shi ya ba da shawarar a yi wannan me, a yi wannan hakan. Hakan nan da azo kuma ya fi kowa ƙoƙari. Jama'a suka ringa, sai suka zo aka ringa rigima. Ya Rasulullahi, ni a tawaga ta za a sa wannan bawan Allah Salmanu saboda yana da ƙoƙari, aikin mutum 10 yake. Wannan ma sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni ya kamata mu ƙungiyar mu a cikin mu 10 nan ya kamata a ba mu Salmanu. Sai annabi ya raba rigima ya ce a cikin ƙungiya ta zan sa shi. Za ka ce kana bakin ciki shi ma? Salmanu minna. Sai annabi ya ce Salmanu minna. Yau shine wani mawaƙi yake tawassali da wannan mabaitin. Wai Salmanu minna bi ahli albayt alhaqahu ma annahu farisiyun laysa bil arabi. Wa abadat me an gane ammahu al'adana ilayhi kama na mata baitutukan an gane duk a littattafan sufanci muka karanta, amma ba haka ba ne. Wai tawassali yake da nisba din, ya nisbatan adkhalat Salman fi nasabin yaqulu daha rasulullahi khairu nabi Salman minna bi ahli albayt alhaqahu ma annahu farisiyyun laysa bil arabi wa kharajat adana ammahu adana ilayhi kama. To na manta ƙarshen dai sunan abin da suke faɗi ba daidai ba ne, shine hikima zuwa karatu. Da annabi ya ce Salmani minna ba bi Ahlul Baiti alhaqahu ba ne, ba riskar da shi yayi ga Ahlul Baiti ba. Wannan tarihi ne yasa ake son buƙatar karanta tarihi. An gane wannan dalilin na yin ramin nan shine dalilin da annabi ya ce to na raba rigima, yanzu Salmani yana cikin tawagar mu, ba yana cikin Ahlul Baiti ba, yana cikin tawagar mu na masu haɗa. An gane? To amma saboda su ba sa karatu sai suka ɗau wannan Salmani minna, wai yanzu ya riskar da shi cikin nasaba, ya zama ɗan uwan annabi na jini kenan. Shine har ake tawassali da nasabar, ya nisbatan adkhala Salman fi nasabin. An gane wani mawaƙi ne masu yin tawassali, ya qulu daha rasulullahi khairu nabi Salman minna bi ahli albayt alhaqahu. Wa ya ga ma bi ahli albayt alhaqahu? Ana gane karatun da kyau? An gane? A'a, minna a wajen wannan hakan, saboda irin waccan bajintar da yake yi kowa. To ai ko annabi ne zai raba rigimar da ya sa shi a tawagarsa, dan Allah akwai wanda zai ja, an gama rigima. Kuna gane karatun da kyau? Kai wa qad balaga min inayatihi sallallahu alaihi wa sallama bi shi'r al-hasan al-mabana al-jamil al-ma'ana. Annabi ya damu da waƙa, kai ya kai ƙarshe wajen kulawa da damuwa da waƙa da annabi yayi, amma fa al-hasan al-mabana, waƙa da tsara ta da gina ta mai kyau ne, mai kyakkyawan tsari ne. Al-jamil ma'ana, waƙar da take da kyan ma'ana, irin waƙar da muke karantawa yanzu, irin waƙar da muke fassarawa. Waƙa ta zamo hasanul mabana jamilul ma'ana, an yadda da wannan waƙar. Ita ce duk waƙoƙin da muke karantawa yanzu. Waƙa mai kyan wajen gina ta yana da kyau, sannan ma'anoninta suna da kyau. Annabi ya damu da wannan. Me inda ya damu? Ga hujja, ma rawahu Muslimun, abin da Imamu Muslim ya rawaito, an Amr bin Sharidi, daga Amr dan Sharid, ana abihi, daga babansa, annahu qala, ya ce radabtu Rasulullah yawman, wata rana na bi bayan annabi, ya goya na bayan raƙuminsa ko bayan dokinsa, shine radabtu, daga radif ne. An gane, ka ɗauko wani ka goya shi a bayan babur ɗinka ko a bayan kekenka. Annabi ya goya ne. Faƙala, sai annabi ya ce da ni, hal ma aka min shi'ir Umayyata bin Abi Silti shay'un, shin kana da haddar wasu waƙoƙi na Umayyata bin Salti? Kana da waƙoƙinsa? Kafiri ne ba, amma ya yi karatu, ya iya waƙoƙi. Waƙoƙinsa in Allah ya da zan ɗauko mana su wata ran. Akwai su a cikin sharhin Adabul Mufrad inda ya kawo wannan hadisin, ya kawo mana waƙoƙin aƙalla wajen guda 100 ɗin, wanda cike suke da tauhidi, cike suke da biyayya ga Allah. Malam gashi a lokacin ma ina fatan an gane, shi bai da bautar gumaka ba, yana ganin ƙazanta ne. Sai yasa annabi ya ce ya san waƙoƙin suna da me hasanul mabana Jamilul ma'ana, waƙoƙi ne masu kyan ma'ana don babu shirka a ciki. Dan Allah ana ganewa, ballantana cin mutuncin Allah ko cin mutuncin addinin Allah. Sai ya ce kana da wasu waƙoƙi daga ciki in ji ka ɗan rera mun? Ƙala na'am, ya ce ƙware, ya ce hihi, kawo mun su. Shine hihi yana daga cikin asma'u al-af'al, kamar ka ce hati hihi. Fa an shattuhu baitan, ya ce sai na rera ma baiti ɗaya. Da Allah ashe ba damuwa ba ne? Ashe waƙa in dai hasanul mabana ce, jamilul ma'ana, ta halatta ajita. Sai ya ce ba matsala, kawo mun. Sai ne baiti ɗaya. Faƙala hihi, ya ce ƙara. Sun ma an shattuhu baitan, sai na ƙara ma baiti ɗaya. Faƙala hihi, ƙara mun. Hatta an shattuhu mi'ata baitin, sai na ma baiti 100. Allah da wata ran za mu je rota, zan ɗauko ta kuma zo mu ɗan karanta ta kuji cewa hasan shi sa annabi ya saurara, za ku ji gaba ɗaya shi ma yana daga cikin wanda ya yadda Allah yana saman al'arshi. Da ku yanzu kuka ce yana ko ina, za ku ji a cikin waƙar. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi Muslim, a sharhin Muslim ƙarƙashin wannan, ba wannan hadisin a cikin sahihu Muslim yake ba. An gane, sai ya ce fihi, a wannan hadisi jawazi inshadi shiri kenan ko ya halatta a rinka rera waƙa allazi la fusha fihi, wacce babu alfasha a ciki, wasu ma'ihi, ya halatta a ji irin waƙoƙin da suke gaban mu yanzu muke yi kenan. Sawa'un, duk ba matsala, shi'irul jahiliya wa ghairuhum, ko da waƙoƙin jahiliya ne, dan shi wannan mutumin dan jahili ne, amma annabi ya saurari waƙa sahabbai ta 100, waƙa ce mai ma'ana. Ko da dan jahili ne irin su Zuhair bin Ka'ab, waƙoƙinsa suna da ma'ana, malam kafiri ne, amma waƙoƙinsa akwai tauhidi a ciki, akwai ma'anoni, akwai hikimomi, akwai wa'azi, akwai nasiha ga rayuwa. Irin waƙoƙin Ɗarfatu bin al-Abdi, ku rinka karanta malam. Irin waƙoƙin wa? Waƙoƙin wancan nake nufi, an gane wannan bawan Allah da suke ce mar wanda ya yi aqimu bani, aqimu bani qaumi sudura madiyakum fa inni ila qaumin suwakum la amyalu. Shanfara nake son ce ma, irin waƙoƙin Shanfara, an gane, waƙoƙin ɗan daba, kaji ɗan daban da ya guji mutanensa, ya gudu ya tafi jeji malam, ya ce gwanda ya je ya zauna da kuraye, an gane, fiye da ya zauna da al'ummar da za su rinka zaluntarsa, su rinka cutarsa, babu amini a cikinsu. Shine aqimu bani, an gane, ummi ne ko sudura madikum fa inni ila me ila qaumin suwakum la amyalu, la amyalu. Waƙoƙi ne malam da za su ƙara ma basira, za su ƙara ma wayewa, za su ƙara ma hikimomi na rayuwa. Ya halatta malam ya ce wa gairuhum, da waninsu, wa annal mazamuma, abin da aka aibata, abin da ba a so, mina shirin, daga waƙa, allazi la fusha fihi, an gane, wa annal mazamuma mina shi'ri allazi la fusha fihi, wacce babu alfasha a ciki, ita ma din wai waƙar abin da ba a so ko ake aibatawa, wacce ma babu alfasha a cikin nata, innama huwa al-iktharu minhu, yawaita karanta ta ne ba su, ko da ba ta aibin bace. Alqur'ani yake so ka bai da karantawa. Baka jin zana jero waƙoƙin ba da suke zuwa da da ne, sai ma awa ɗaya na kawo su, na rantsi da Allah, Allah sai ma awa ɗaya wallahi ina waƙa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Tunda aka ce kada mu daina yawaita haddasa da yawan karanta su, na daina. Qur'ani ake so ka ringa yawan karantawa da hadisan annabi, shi yasa ka ji duk sun zube ina kama kame. Allah shine dalili. Yawaita su ko da suna da gardi din da daɗi din, ko da kirari ne ga Allah din, don Alkur'ani ya fi su. Ina fata an gane, da hadisan annabi ake so ka yawaita. Wa kaunuhu galiban alal insani, a ce waƙa din mai gardi din ba alfashi a ciki din, a ce ita ce mutum ya fi yawan karantawa, wannan shine abin da ba a so. Wa amma yasiruhu, amma yar kankanwa da za ka dan ba da basira, ka dan ba da wa'azi a kanta, fala basa, babu laifi bi inshadihi, da dan rerota, wasu mayihi, da jinta, wa hifzihi, da haddace ta. Imamun Nawawi kenan ya ce in ta haba sai yanzu imamun, amma yawaita duk girdin waƙar duk kaga Allah ake kirari ma annabi ake kirari, Alqur'ani ya fita. Ba su a ce kullun ita kake yi, kullun ita kake yi, in ka zo mutuwa ya ka tashi da ita.
An gane, ai talakanta ma ita, ba za a lakanta ma la ilaha illallah ba, saboda an san ita ka fi damuwa da ita. Allah ka tsare mu, ba a so kuma babu kyau. Ka annahu yuwajjihu, ka san dalilin Imam Nawawi, kai ka ce yana nusatar da mu ne bizalika da haka hadisu, ko ka ce hadisa Abi Hurairata, hadisin Abi Huraira yake so ya nuna mana, saboda annabi cewa la an yamtali a jawfa ahadikum qayhan yarihi, a ce ɗan uwanku ɗayanku musulmi kenan, a ce cikinsa ya cika da miki, mikin ma yarihi da yake kwarara yake zuba, hanjinsa ya riɓe, a ce olsa ta kama shi hanjinsa ya riɓe, an gane ko in zai amai zai rinka aman mugunya, khairun shi ya fa alheri gare shi min an yamtali a shi'iran, da a ce cikinsa ya cika da waƙa. Shi'iran nan ka lura mana na kira ne kowace irin waƙa, ko da ko ta yaban Allah ce da ta yaban annabi, alƙur'ani ya cika ƙwaƙwalwarka ya cika zuciyarka shi aka fi so, amma ba da ka buɗe baki ba ji waƙa kawai take zuba waƙa kawai waƙa kawai, ko da ta alkhairi ce. Wannan hadisin shine abin da ainihin Imam Nawawi yake nufi. Wala adalla fi nazari, ya ce babu wani dalili malam a nazari na ala qimata shi'r, akan ƙimar waƙa wa manzilatihi da matsayin waƙa asamiya maɗaukaki min tasmiyati suratin min alqur'ani. Akwai dalilin da yafi wannan? A ce ambaci sura su da guda, a ce mata suratu shu'ara bihi wa hiya suratu, idan Allah wannan ba na nuna mana muhimmancin waƙa ba ne a addinin mu, tana da muhimmanci malam. Allati khatamaha subhanahu, wanda Ubangiji mai tsarki da buwaya malam ya amba ya rufe surar bi qaulihi wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa allazina amanu wa amilus salihati. Kaga cikin su kenan akwai masu imani, su aka toge. Lalle a wannan alqur'ani ya gaya mana mawaka kala biyu ne. Akwai waɗanne mai allazi waɗanda yattabi'uhumul ghawuna, su ne masu waƙa ta batsa, masu waƙa ta neman cin abinci, an gane, ta ƙarya da ƙarairayi, a zuga wani sarki, a zuga wani, ai menene ai menene. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna, ba ga suna kaiwa da kawowa ba daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan fada zuwa wannan fada. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, mafi yawan su makaryata ne. Haka za su zuga sarki su gaya mara maganganu na ƙarya mala kuma ya ɗauka, amma duk abin da suke faɗi ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Yaquluna ma la yaf'aluna. Amma sai Allah ya toge ya ce illal ladzina amanu, irin su Hassan bin Sabit, irin su Ka'ab bin Malik, irin su Abdullahi bin Rawaha, a waɗanda suka yi imani da Allah wa amilus salihati, sannan wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru, an gane, min ba'di ma zulimu, an gane, suka yi waƙoƙi don taimakon addinin Allah bayan an zalunce su, inji Ubangiji. Allah ya ce wa sayalamul ladzina zalamu ayyamun qalbin yanqalibuna, wannan fastasana minhum almu'minina. A cikin mawaƙan da ya jero wanda ba a ƙauna ɗin ba a so, sai ya toge muminai daga cikinsu. Allazina lam yaj'alu shi'ra, su ne waɗanda ba su sanya waƙa ba wasilatan ta zamo tsani liɗani don su kafil a aradin a cin mutuncin mutane. Waɗannan su ne muminai. Wa hija'in nasi, ba su yi mutane zambo. Wata shahiri bihim, su shahara su, su sa su a waƙa don su yi suna a duniya, ko kuma don a lalata su, a ɓata su, a ɓata sunayensu a duniya. Wa ramiyil muhsanati, da yi wa katangaggu mata ƙazafi da ƙage. Wa isaratin narati, da motsa yaƙi, a zuga mutane don su yaƙi. Wa taghazzul bin nisa'i, da a rinka batsa da faɗin mata, faɗin mata, a rinka batsa da mata a cikin waƙoƙin, irin wanda su Abu Nuwasin suka rinka yi, irin wanda Rabi'atu ya rinka yi, Rabi'atu bin wa bin Malik ne ko bin Ka'ab. Wa wasafil khamri, da siffar giya, Abu Nuwas din kenan. Wa majalisaha, da kulab kulab, duk abin da ya rinka yi kenan Abu Nuwas. Irin wannan waƙoƙin haramun ne a rinka karanta su, haramun ne ka ce za ka haddace su ka karanta su. Sai sa yau ina diwanin Abu Nuwas? Babu shi. Akwai shi, ka duba asmu iyati duk akwai shi, na ba da an gane. Amma dai saboda in ka karanta zunubi za a rubuta ma, sai sa duk suka mutu aka manta da su. An mun yi wannan karatun da ku a baya. Malam ya ce wa ghairu zalika, da wani wannan, min al muharramati, daga abubuwan da aka haramta ambatan su, warraza'ili, da munanan halaye da munanan dabi'o'i.
Duk irin waɗannan malam in waƙa ta nannagu, ta nannagu irin waɗannan aka ambata haramun ne yanzu. An gane, amma in dai kawai ambatan Allah ne, yabo ga Allah, yabo ga annabin Allah, da Allah ana ganewa, yabo ga addinin Allah, markaɗe waɗansu ɗabi'o'i na halaye kamar yadda littafin nan da muke ciki, babu laifi. A nan za mu tsaya. Na ga shawara kaɗan, amma dai a nan za mu tsaya. Eh, Allah ya kaddara mana sai mu karasa. Mun ɗan ja karatun ne na gaba inda zan tsaya, sai yasa na ɗora, sai mu tashi wa min ɗarifi ma yuzkaru huna. Na gashi shawara ɗan kaɗan dai, amma Allah ya kaddara mana gobe sai mu ɗora, sai mu ɗora da baituttukan ɗin idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka datar da mu. Abubuwan da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada a kai. Abin da muka faɗa na kuskure Allah ka yafe mun, ka yafe muku. Allah ya gafarta mana. Allah ka jibanci lamarinmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka jibanci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Na bar addu'a ne ma akan kwalsa ta dan daman ai mun addu'a dan Allah. Yau karatun asuba ma ba mi ba. Eh, da Allah ya mun addu'a. Allah ka ba mu lafiya. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Imsahil ba'sa rabban nasi biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Akashif al-ba'sa rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.